Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matsatsibi kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. A duk sa'ad da ta ɗaga kai ta dubi Bardil sai ta ji ta tsane shi, ba ma shi ba, har su jarumi Nazimar ɗin duk ta tsane su, inda tana da iko da tuni ta hallaka su gaba ɗaya, sannan ta kashe kanta ta huta da takaicin duniya. Haka dai suka ci gaba da tafiya, su kwana nan su tashi can. Gimbiya Luzayya da su jarumi Nazimar ba su daina kukan baƙin ciki ba har sai bayan kwana 7, domin duk sa'ad da suka tuno da masoyan nasu sai dai kawai a ga sun fashe da kuka. Tsawon kwanakin Gimbiya Luzayya ba ta yi magana da kowa ba, kuma ba ta ci komai ba face ruwa sai kuma ƙwayar dabino guda 3 kullum. Nan da nan ta fita hayyacinta ta rame sosai. A yammacin kwana na 7 ne sa'ad da suka yada zango a ƙarƙashin wani dogon tsawon, Luzayya ta zauna ita kaɗai a gefe guda tana rawar ɗari. Ashe zazzaɓi ne ya rufe ta. Wadda ganin halin da ta shiga sai tausayinta ya kama jarumi Nazimar. Da yake sun gasa naman wata barewa a jiya da daddare, kuma akwai sauran naman a cikin jakarsu, sai ya fiddo da shi ya je ga Luzayya ya miƙa mata yana mai cewa, ya ke wannan 'yar sarki, ya kamata ki rungumi ƙaddara haka, ki fara cin abinci mana. Kamar za ta ci sai ta yi wurgi da shi zuwa cikin wata ƙorama wadda ruwanta ke gudu bisa duwatsu. Cikin ɗacin rai da kakkausar murya ta daka jarumi Nazimir tsawa ta ce, ina ruwanka da lafiyata? Ka ƙyale ni na mutu mana, da ku da mutanen ku duk na tsane ku, kamar yadda na tsani rayuwata a yanzu. Tsakanina da ku sai gaba har abadan abidina. Ku ne kuka da kusan min da farin cikin rayuwa. Kun kashe mahaifina, kun raba ni da ƙasata da kuma mulkina, kun raba ni da mahaifiyata da duk dangina. Menene ya rage gare ni? Ko da ta zo nan a zancenta sai ta fashe da kuka har tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ta ci gaba da cewa, yanzu ku shi kenan buƙatar ku ta biya, kun raba ni da kowa na, kuma za ku koma ga iyayenku da 'yan uwanku, ku ci gaba da rayuwar duniya cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Kun cuce ni, kun gama da ni, na roƙe ku da ku kashe ni, yanzu ku jefa gawata cikin kwazazzaban nan. Haka dai ta ci gaba da surutu tana kuka, amma ko cikin ki babu wanda ya faɗa mata. Hakika maganganun Gimbiya Luzayya sun ratsa jarumi Nazimar, kuma ya ƙara kamuwa da tausayinta, amma sai ya dake ya ƙi nuna tausayin a fili. Ya yi ta maza. Tun sa'ad da ta fara surutun ya koma can gefe guda ya zauna yana kallon ta har ta gaji ta yi shiru. A lokacin ne tunanin iyaye ya faɗo wa jarumi Nazimar, kuma ya tuno da abokanansu guda 4 waɗanda suka mutu duk a sanadiyyar wannan mugun yaƙi wanda sarki Bashkur ya turo su. Kawai sai hawaye ya zubo masa. Sa'ad da Bagon da Bardil suka ga hawaye na zuba a idanun jarumi Nazimar, sai suka taho gare shi suka zauna tare da shi. Bardil ya dube shi ya ce, ya kai abokina, yanzu saboda tausayin Gimbiya ne kake zubar da hawaye? Nazimar ya yi murmushi ya ce, ba don haka ba ne, na tuno da irin halin da muka baro iyayenmu ne, kuma na tuno da abokanmu waɗanda suka rasu. Na tabbatar da cewa har abada ba za mu sake samun masoya kamar su ba, kuma ba za mu samu masu ɗebe mana kewa irinsu ba. Bagon ya numfasa ya ce, lallai kan ba za ku iya samun abokan shaƙuwa ba kamar su, amma babu mamaki nan gaba ku haɗu da masoya waɗanda za su ɗebe muku kewa, su cire muku baƙin cikin rashin su, kuma ku ƙarasa sauran rayuwarku ta duniya tare da su. Ko da jin wannan batu sai jarumi Nazimar ya ce, ni fa ban gane manufarka ba. Bagon ya ce, ina nufin za ku iya haɗuwa da 'yan matan da za ku aura kuma ku yi gagarumar soyayya da su iyakar ƙarshen rayuwarku. Ko da faɗin haka sai Nazimar da Bardil suka bushe da dariya. Sannan Nazimar ya ce, ni tun da nake ban taɓa jin ina son wata 'ya mace ba a zuciyata, kuma ba na zaton zan iya soyayya nan gaba a rayuwata. Bagon ya yi murmushi ya ce, haba abokina, ai baka san me ya so ba, shi yasa ka faɗa haka. Ka gani na yi soyayya kuma ina kan yin tare ma na ci riba ta tun da na yi aure. Tabbas yanzu ina sa ran cewa idan mun koma gida zan iske ɗana ko ‘'yata, tun da na baro matata Musulayya da tsohon ciki. Tabbas yanzu ko mutuwa na yi za ana tunawa da ni. Ina so ku sani cewa babu abin da ya fi soyayya daɗi a duniya. Domin idan kana da masoyi, duk irin baƙin cikin da ka shiga kana ganin sa sai zuciyarka ta yi sanyi ka manta da komai. Yanzu idan muka isa gida kuka sadu da iyayenku, wani irin daɗi za ku ji a ranku? To ina tabbatar muku da cewa wannan daɗin da za ku ji bai kai kaso 1 daga cikin 100 na irin daɗin da masoyiya yake ji yayin da ya sadu da ita ba bayan doguwar rabuwa. Ni kam yanzu ji nake kamar na zama tsuntsu na kai kaina gida don na sadu da matata Musalayya. Sa'ad da Bagon ya zo nan a zancensa sai duk jikin su jarumi Nazimir ya yi sanyi, suka kasa cewa komai domin maganganun nasa Sun ratsa su kuma sun gamsu cewar gaskiya ne. Haka dai tafiya ta ci gaba da wakana, suka ci gaba da ratsa dazuzzuka, gari da ƙasa-ƙasa har tsawon wata 3. Wata rana hanya ta bi da su ta saman wani dogon tsauni wanda ƙarƙashinsa na da nisan gaske, kamar ruwa ne ke kwarara a kan tsaunin yana zuwa ƙasansa, inda wasu manyan duwatsu suke da magudanar ruwa. Bisa dole suka sauka daga kan dawakansu suka fara tafiya a hankali, sai da suka zo kan tsakiyar tsaunin, kawai sai Gimbiya Lizayya ta faki numfashi, ta daka tsalle ta faɗa ƙarƙashin tsaunin nan ba tare da yin wata shawara ba. Jarumi Nazimir ya kwaɓe rigarsa da sauri, shi ma ya daka uban tsalle ya bi bayanta. Al'amarin da ya firgita su Bagon kenan, suka leƙa ƙasan tsaunin a ɗimauce da baƙin ciki, don sun tabbatar da cewa Nazimir da Gimbiya sun hallaka kenan. Kafin Lizayya da jarumi Nazimir su faɗo ƙasan tsaunin, sai da suka yi tafiyar daƙiƙa 2000 a sama. Tuni a lokacin ƙarfin iska ya sa Lizayya ta suma. Shi kuwa Nazimir bai suma ba sai da ya isa ƙarshen ramin kafaɗarsa ta faɗo kan wani dutse. Cikin sa'a Lizayya ta faɗo kan ruwa, gaba ɗayansu su biyun ruwa ya ja su ya tafi da su zuwa gaɓar kogi ya watsar da su. Bayan kamar rabin sa'a sai Gimbiya Lizayya ta farfaɗo, tana buɗe idanunta ta miƙe zumbur a firgice, ta hau kalle-kallen daji tana mamakin yadda aka yi ta rayu. Ba da so sai ta ga jarumi Nazimir kwance a kusa da ƙafarta. Ta dube shi cikin mamaki ta ce a ranta, ya aka yi wannan ya zo nan alhalin ni kaɗai na faɗo ƙarƙashin tsaunin nan? Na tabbata ba zai jeho kansa ba tunda yana son rayuwarsa. Ko da ta ga ƙaramar wuƙa a jikin Nazimir sai ta ciro ta, ta tsaya tana kallonta, tana mai yin shawara da zuciyarta tana mai cewa, tunda dai na jeho kaina cikin rami ban mutu ba, ai sai na kashe kaina da wuƙan nan don na huta da takaicin duniya. Tana gama faɗin hakan sai ta zare wuƙar daga cikin kufenta, ta ɗaga sama ta saita cikinta za ta burma. Sharaf ta ji an riƙe hannunta, cikin sauri ta waiga, suka yi arba da juna. Ba wani ba ne ya riƙe hannunta face jarumi Nazimir. Cikin tsananin fushi ya ce, don me ka damu da rayuwata? Cikin tsananin fushi ta ce, don me ka damu da rayuwata? Ka ƙyale ni na mutu mana. Nazimir ya ce, rayuwarki ita ce rayuwata da ta abokaina da suka rage. Idan ban kai ki ga sarkin mu a raye kuma a raye ba, mu ma kashe mu za a yi. Yana gama faɗin hakan ya sunkuce ta sama ya ɗora a kafaɗarsa, ya shiga laliban hanyar da zai bi ya koma inda abokan tafiyarsa suke. Ko da sarki Dijali ya zo nan a zancensa sai kawai aka ga wata ƙatuwar damisa ta shigo cikin fada a guje kuma a haukace. Kawai sai ta daka tsalle da nufin ta targa kan sarki Dijalu. Cikin tsananin zafin nama tsoho Rabna Kabu ya shaƙo wuyanta da hannu ɗaya ya faɗa ta da ƙasa, ko shurawa ba ta yi ba ta zama gawa. Al'amarin da ya matuƙar jefa sarki cikin tsananin mamaki kenan, domin ba su taɓa ganin tsoho mai ƙarfi irin na wannan ba. Sarki Dijali ya tambayi kansa cikin zuciya, anya fa wannan tsohon mutum ne? Wani bafade ya je kan damisa ya dudduba ta, sannan ya dubi sarki Dijali ya ce, ranka ya daɗe, ai wannan damisar ka ce wacce ake kiwo a nan gidan. Lallai duk yadda aka yi jiya ba a bata abinci, mai bata abinci ya mance bai kulle ƙofar kejinta ba. Ko da jin haka sai sarki Dijali ya fusata ya ce, a je maza a kamo mai bata abincin a tsire shi, tunda ya yi sakaci ya janyo tashin hankalin sarki, kuma ya zamo sanadin katse wannan labari mai daɗi na hikayar jarumi Nazimir da Gimbiya Lizayya. Ba zan ci gaba da baku labarin ba sai bayan an ƙaddamar da mai kula da damisan nan. Wannan shine abin da ya faru a fadar sarki Dijali na birnin Misra sa'ad da su Rizal ke aikin rubuta sabon kundin tsatsuba na biyu. Al'amarin su Jafar kuwa, bayan Mazalish ta gama kalle-kallenta suka faɗo duniyar su Jafar, sai hankalinta ya koma kan kundin tsatsuba wanda ke buɗe a gabansu, ta ƙare masa kallo tsaf a cikin nutsuwa. Sannan ta dubi Jafar, Yalisa, Mashirira da Gurzum ta ce, yanzu a cikin kunan babu wanda zai iya tsayar da littafin nan daga ci gaba da buɗe kansa don na tafi neman masoyina jarumi Hubairu. Ko da jin wannan batu sai Yalisa ta yi tsaki ta ce, wannan kuma wace irin maganar banza ke yi? Inda muna da wannan iko ai da tuni mu ma mun yi, ko don mu huta da tsananin azabar da muke sha a cikinsa. Jafar ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, haba yayata, ai kawai ki rungumi ƙaddara, domin kin siyi wahala da kuɗinki tun da kika yi gangancin biyo mu. Da dai kin yi zamanki a can duniyar ku ta mayu da ya fiye miki kwanciyar hankali. Gama faɗin hakan ke da wuya sai shafin kundin tsatsuba ya buɗe kansa zuwa shafi na 13, inda suka yi arba da hoton wani surƙuƙin daji. A samansa an yi rubutu kamar haka: wannan jeji jeji ne na abubuwan masifa iri-iri, an ƙirƙire shi ne kimanin shekaru 1000 baya. Mai karatu shigo cikinsa ka sha kallo. Wata siririyar murya ce ta karanta wannan jawabi. Muryar na ɗaukewa iskar cikin kundin tsatsuba.
Zuƙe su Jafar suka zama 'yan muni-muni suka faɗa ciki. Kawai sai suka tsinci kansu a tsakiyar wani jeji irin wanda ba su taɓa gani ba a rayuwarsu. Domin komai na cikinsa ya kasance babba mai girman gaske, ma'ana bishiyoyi, duwatsu da tsirrai manya-manya ne, girmansu ya wuce kima. Domin bishiya ɗaya suka girmanta ya ninka irin ta duniyar su Jafar sau 40. Kuma kowace bishiya siffar fuskar mutuntaka, wato tana da ido, baki da hanci har da ma kunnuwa, kuma suna motsi, wato suna harkokinsu kamar yadda sauran halittu masu rai da jiki ke yi. Sai dai kaga bishiya na tafiya da ƙafafunta ko kuma kaga tana ayyuka iri-iri. A cikinsu kuma akwai manya da ƙanana. Ba zato ba tsammani sai gaba ɗayan bishiyoyin da ke wajen suka yi musu masu Jafar ƙawanya, ya zama babu wata hanya da za su iya bi su tsere. Mafi girma daga cikin bishiyoyin ta buɗe baki ta ce, ya ku waɗannan mutane, menene ya kawo ku duniyar mu? Shin kun zo neman wani abu ne ko kuwa kun zo leƙen asiri ne? Cikin firgici su Jafar suka ƙura wa bishiyar idanu, aka rasa wanda zai ba da amsar tambayar. Har sai da bishiyar ta daka musu tsawa gami da maimaita tambayar. Jafar ya ɗaga kansa sama ya dubi wannan ƙatuwar bishiya mai kama da tsauni a gabansa. Ya ce, ya ke wannan bishiya, ki sani cewa. Jafar ya ɗaga kansa sama ya dubi wannan ƙatuwar bishiya mai kama da tsauni a gabansa ya ce, ya ke wannan bishiya, ki sani cewa ba mu kawo kanmu nan ba. Kawo mu aka yi, kuma ba mu da nufin komai a kanku, kuma ba mu zo neman komai a nan ba. Muna neman alfarma, idan har za ku iya mayar da mu inda muka fito, to ku taimaka mana. Ko da jin wannan batu sai bishiyar ta tuntsire da mahaukaciyar dariya mai kama da tsawa. Nan take sauran 'yan uwanta bishiyoyin suka taya ta dariya. Al'amarin da har ya jejin gaba ɗaya kenan ya kama girgiza kamar ƙasa za ta daddare. Wata irin ƙara mara daɗin ji ta cika kunnuwan su Jafar, dole suka toshe kunnuwan suka farfaɗe toshe kunnuwan suka farfaɗi ƙasa. Lokaci guda bishiyoyin suka daina dariya, komai komai ya tsaya cak. Babbar bishiyar ta ce, ya ku waɗannan bil'adama, ku yi sani cewa mun san duk irin makircin da wayon makircin ku da wayonku. Lallai ba ku isa ku yaudare mu ba, domin a shekarun baya ire-iren ku sun zo mana don leƙen asiri da neman wasu abubuwa don bunƙasa harkokinsu na zamani, wanda da su ne suke yi mana ɓarna. Bisa wannan dalili yana yanzu za mu tafi da ku zuwa fadar sarkinmu domin a bincike ku a gane ko kuna ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane. Kafin wani daga cikin su Jafar ya ce wani abu, tuni wasu bishiyoyi guda biyar sun jeho sassan rassan sun kanannaɗe su kamar yadda ake naɗa tabarma, kuma kowace bishiya mutum ɗaya ta ɗauka. Kawai suka ga bishiyoyi sun tashi da su sama kamar ɓacewar taurari, sannan aka bayyana da su a wani jeji daban. Babu komai a cikinsu face jerin bishiyoyi irin waɗannan masu tsananin yawa a hangen da ba a da yi. A can gefe guda bisa kan wani ƙaton tsauni wata jibgegiyar bishiya ce wadda duk ta ƙere sauran a girma. Nan take gaba ɗayan bishiyoyin suka yi mata sujjada alamar gaisuwa. Jibgegiyar bishiyar ta buɗe baki ta ce, an gaishe ku mutanen birnin tsirrai. Daga nan sai aka gurfanar da su Jafar a gaban bishiyar. Ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauko su ta ce, ya sarkin sarakai, ɗazu ne muka kama waɗannan bil'adama a cikin gonarka ta bayan gari, muna zargin su ma sun zo ne leƙen asiri ko neman ma'adanai.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa